Ga masoyan Ado Gwanja da ba su san shi sosai ba, ga ɗan kaɗaitaccen tarihinsa. An haife sa ne a shekara ta 1990, 22 a watan 1, yanzu shekarunsa 33. An haife sa kuwa a jihar Kano. A nan ya yi karatun firamare da secondary nasa. Ainihin sunansa kuwa shine Ado Isa Gwanja. Babansa Bahaushe ne daga Kano, sannan kuma mamarsa Shuwa Arab ce daga jihar Borno State. Gwanja ya fara sha'awar waƙa tun yana ɗan ƙaramin yaro, sannan kuma lokacin da ya fara waƙa yana yin waƙoƙi a irin su local competitions haka da kuma gidajen biki. Amma wani abin da masoyansa da yawa da ba su sani ba shine cewa suna zaton da cewa ya fara yin fina-finai kafin ya zo ya fara yin waƙa. A'a, Ado Gwanja ya yi suna tun ma kafin ya fara yin fina-finai. So Ado Gwanja ba za mu iya kiransa yaron Adam A. Zango ba, tunda wasu mutane haka suke ganin sa. A'a, a ganin mu da yana yin fim ne kawai saboda sha'awa. Kuma yawancin mutane a da suna mai kallon ɗan daudu sabili da irin waƙoƙinsa, yana yin waƙoƙin da suka yi targeting ɗin mata musamman.
Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Na yi mini ciwo. Bayana kamar wani ɗan abu na mini yawo. Sosa.
Musamman. Amma shi kuwa ba ɗan daudu ba ne, sabili da ma ya yi aure kuma yana da yarinya wacce ake kira da Asiya. Yanzu shekarunta muna ga kamar 4 ne ma. Sabili da shaharar Ado Gwanja a ɓangaren fina-finai da kuma waƙoƙi, ya samu lambobin girmamawa da yawa irin su Best Actor Award a Kano a shekara ta 2019 da kuma Best Actor Award a Sani Abacha Center a shekara ta 2018, sannan kuma Best Artist Award a Pillar Cruise Award a shekara ta 2018. A taƙaice dai yana da award ɗin da suka kai ƙwaya biyar, wato lambobin girmamawa biyar ta ɓangaren fina-finai da waƙoƙinsa. Kuɗi fa, Ado Gwanja yana ɗaya daga cikin mawaƙan arewa da suka fi kuɗi a shekara ta 2023. An kuwa kimanta arzikinsa a shekara ta 2023 a $400,000. Aka ji wannan kuɗin ya kusan miliyan 310,000. Sorry, miliyan 310, fi haƙuri. Kafin ku tafi muna da wata tambaya. A cikin ku masu sauraron mu, waye zai iya gaya mana sunan matar Ado Gwanja? Duk wanda ya cinka daidai za mu sa sunansa a bidiyon namu na gaba. Kar ku manta kuma kafin ku tafi ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin da alama ƙararrawa, saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba. Peace out.
Sai gani sai hange.